Muna da 'yan kasuwan da wani ya kai shekara kusan 10, 7, 8 bai zo garin gaba, amma sakamakon wannan sauƙi da muka samu suna ta shigowa. In ka kwatanta a da, kila bai wuce mota ko 20 ba ta tashi, amma yanzu kana iya samun mota sama da 50.
Shigowar matsalar tsaro, matsaloli sun faru wanda eriyan ta zama kullum ana cikin fargaba, ana cikin ɗarɗar, saboda ba wani sukunin da zaka iya kwantar da hankalinka ka zauna, tunda ba za ka iya bacci da ido biyu ba. To gaskiya yarjejeniyar da za aka yi da waɗannan mutane, ba shakka ba za a ce bai ba da ma'ana ba, ya kawo sauƙi ƙwarai da gaske. Don in kai la'akari da kullum a baya kafin yarjejeniyan, kisan da ake ma mutane, to amma yanzu gaskiya an samu sauƙi akan wannan kashe-kashen ya ragu ƙwarai ainin. Fatan mu a ce abin ya ɗore.
Muna da 'yan kasuwan da wani ya kai shekara kusan 10, 7, 8 bai zo garin gaba, amma sakamakon wannan sauƙi da muka samu suna ta shigowa. Da sai dai mutum ya turo kuɗi a sai mashi kaya, ɗan abin da ba a rasa ba. Amma yanzu idan mutum da yana tada mota ɗaya ne, sakamakon wannan sauƙin zai shigo da kanshi ya tada mota biyu, uku. In ka kwatanta a da, kila bai wuce mota ko 20 ba ta tashi, amma yanzu kana iya samun mota sama da 50. Domin a da za ga mutane suna cikin yaushi, sun langwabe, ba ma abin da za su yi ba, ko wani ma zai iya yin ya ci bai ma samu abin da zai ci ba. Amma yanzu zai iya samu abin da zai ci haye ba wani kuma ya koma da wani abu aljihun shi sakamakon wannan sauƙin da aka samu.
In ka koma ta ɓangaren ilimi, makarantun firamare da secondary school da wanda suke a ƙauyaku da yawa an kukkulle su, saboda garuruwan waɗansu sun tashi, waɗansu kuma garuruwan suna nan amma malaman ba sa iya samun sukunin da za su iya zuwa. Hakanan ta ɓangaren harkar lafiya, akwai asibitota da yawa wanda su ma an tada waɗansu garuruwan.